Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 37. A karo na biyu kuma saka hannu zai fisgo ta, ta yi saurin zallewa tare da sako kafarta ta fice daga motar. Tana ficewa ta saka gudu ta yi cikin gidan tana zabga haki. Bayan ta Kabir da kallo yana kallon yadda ɗan gudun ya yi mata kyau kamar wata wahainiya. Huci ya ɗan fusgar, sannan ya shafa sumar kansa yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Shi ma fitowa ya ɗauki kwandon, sannan ya tako sauran gidan ya ajiye yana leƙen tsakar gidan kamar wanda aka ce masa zai tsince ta a cikinsa. Ita dama Haula tana maƙale a bayan ƙofa. Tana ganin ya fice a soron ta yi saurin fitowa ta zari kwandon ta cikin gidan, jikinta har lokacin bai bar rawa ba. Wannan ragowar abinci shine ta ci ta kwanta, domin Inna Halima tuni ta tsufa a wajen Baba Ango yana sharɓar rabaji. Haulat juyi kawai take tana tunano yadda suka kasance ɗazu ita da masoyinta Kabir. Abin da ya faru da su ɗazu ji ta ya ƙara mata muguwar soyayyarsa a cikin zuciyarta. Shi ma Kabir a nasa ɓangaren haka ne, domin kuwa sam kasa bacci yayi. Sai juyi da yake faman yi da kuma kallon hoton Haulat yana sakar mata kisses lokaci-lokaci. Wayar sai ya kuma ɗauka ya ɗirka mata kira, amma Haulat ta ƙi ɗagawa. Tana ganin shiga da ficen kiran, amma gaskiya tana jin masifar kunyar ɗaga wayarsa. To ta ɗaga ta ce masa me bayan duk abin kunyar da ya gama mata? Juyawa ta ta gyara kwanciyarta tana kuma natsawa a cikin tunaninsa tare da fatan bacci ya sure ta ko za ta samu sauƙin tunaninsa. Murja kuka take wiwi tana roƙar Inna Kulu da haɗa ta da Allah ta yi haƙuri ta bar ta da wannan ruwan maganin maɗacin da take ɗura mata tana sha. Kusan kwana 3 kenan, wai dan dole cikin jikinta ya zube. Banza Inna Kulu ta mata ta kuma ɗan dangwarar mata da kwanon shan ta ce, "Inna Kulu, na rantse da Asamadu ba zan taɓa ƙyale ki ba har sai tsinannen cikin nan ya zube. Ke banda yar abu ta kazar uba ce ma ke, ta yaya za a yi ina son ki da alkhairi kina turje min?" Cikin tsawa ta ce, "Za ki ɗauki kwanon nan ki kafa kai ki shanye maganin nan ko sai na ɓara maƙogwaron ki na tattale miki a ciki?" Cikin kalar tausayi Murja ta ce, "Wallahi Inna ba zan iya sha ba. Idan fa na shanye wannan kwanon 13 na shanye a tsakanin awanni 3. Ni dai gaskiya ciki na ya cika." Wani wawan mari Inna Kulu ta sakar wa Murja wanda har janta sai da ya ɗauke. Kafin Murja ta dawo hayyacinta, tuni Inna Kulu ta zari kwanon shan ta kafa wa Murja a baki da ƙarfin tsiya tana, "Ba za ki buɗe bakin ba don uwarki?" Da ƙyar Inna Kulu ta samu nasarar buɗe leɓen Murja ta kafa mata kwanon a baki ta dinga dadira mata a haƙora har haƙoran suna ba da sautin ƙara sanadiyar dartse haƙwaran da Murja ta yi ta ƙi buɗewa. Cike da jin zafin abin da Murjar ke yi, Inna Kulu ta daddage ta turmushe ta tare da zama kan ruwan cikinta ta fara kurara mata ruwan yana sauka a cikin kunnuwanta da fuskarta. Ganin Inna Kulu za ta kashe ta yasa Murja ta saka hannu tare da daddagewa ta hankaɗa Inna Kulu gefe ta yi azamar tashi. Tana kurma ihun azaba ta falla da gudu ta fita tsakar gida tana kiran a kawo mata agaji. Da kiɗima Inna Kulu ta tashi duk da kwamewa da ƙugun ta yi, amma bata kula ba. Ta tashi ta bayan Murja da gudu gudun kar ta tona mata asiri. Daidai sanda Murja ta fito daidai shi kuma baba ya kawo kai ya fito daga wanka ya jiyo kururuwan Murja. Da sauri ya ƙaraso yana kallon ta tun daga sama har ƙasa, ganin yadda kayanta suka jiƙe jagab da ruwa. A mamakance baba ya bi Inna Kulu da kallo ganin ta fito daga ɗakinta ita ma a hautsine kanta ko ɗan kwali babu tana ta zuba uban haki. Ita kuma Murja tana ganin Inna Kulun ta fito ta yi saurin matsawa baya ta ɓoye bayan baba tana kuka wiwi. Baba kallon Inna Kulu yake yi da tuhuma ya ce, "Wai me ke faruwa a ɗakin ne na kun fito a firgice kuna neman zauciya, ko akwai matsala ne?" Cikin firgicin tashin hankali Inna Kulu cikin in'ina ta ce, "Babu, babu komai baba." Baba yana jin hakan ko ya san akwai wata a ƙasa. Nan da nan ko ya tsare gida tare da saka hannu ya dawo da Murja gaban sa ya ce, "Me ke faruwa?" Rauran Murja ta da ido kamar za su faɗo ƙasa, gasa sun yi ja saboda uban kukan da take sha. Da sauri Inna Kulu ta ce, "Babu komai fa malam, daman ba ta jin daɗi ne shine dan na takura mata ta sha magani take min wannan kwarorotan saboda ta tona asiri." Tsaba bai daka wa Murja ya ce, "Za ki gayan gaskiya ko sai na mammare ki a wajen nan? Dan daga ganin wannan abin da kuke yi babu gaskiya a ciki." Tsalle Inna Kulu ta daka tana kallon Murja tare da binciko hannunta ta ce, "Zo mu tafi mu ƙyale shi tunda dai ya ƙi yarda." Cikin ƙaraji baba ya ce, "Kulu!" Cak Inna Kulu ta tsaya da jan hannun Murja da ke tarjiya. Gaban su ya taka ya fara ƙarewa fuskokinsu kallo ya ce, "Tabbas akwai abin da ke faruwa, kuma wallahi idan muku gayan ba har na bincike na gano da kaina sai kun shiga uku. Da haka ke Murja, menene ya faru?" Da sauri Murja ta ƙwace hannunta ta ce, "Zan gaya maka baba, wallahi zan gaya maka gaskiya. Don Allah ka ce ta ƙyale ni, don Allah, na kashe ni take sanyi." Da azama Inna Kulu ta toshe wa Murja baki da hannu ta.
Ta ce, "Dan Allah Murja, ki rufa min asiri, wallahi ba zan ƙara takura miki ba." Kin sauraron ta Murja ta sai kawai ta sulale kan guyawunta, ta kuma fashewa da wani matsanancin kuka. Ta ce, "Dan Allah baba, ka gafarce ni ka kuma yafe min, wallahi ba laifina ba ne. Dama sanadin rashin jin maganar ka da kuma taya Aliyu shine dama na samu ciki, yanzu haka ciki ne da ni, shine ina take son kashe ni." Inna Halima da sauri ta ja baya daga ƙofar ɗakinta, wanda ta so fitowa ne ta ji abin da Murja ke faɗi. Sulalewa ta yi ta zauna kan gado tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce kuma ta same mu? Kallon inda Haula take kwance tana barci ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ka ƙara tsare min rayuwar wannan marainiya har zuwa gidan aurenta." Haka kawai ta tsinci kanta da fashewa da kuka, kuma ba na komai ba illa na tausayin baba, wanda tana da yaƙinin sai ya fi ita kullum ma shiga tashin hankali. Baba adda yake jin kansa a baya idan aka ci yaransa sun lalace sai ya shiga ukunsa, musamman lamarin da ya faru da Haulat kwanakin baya, yadda ya gigice har yake neman yin sabo. Yanzu da wannan lamarin ya faru da Murja sai ka rantse yanke jiki zai iya faɗi, amma madadin haka sai kawai ya kalli Inna Kulu ya ce, "Wato Kulu, har sai da kika tura yarinyar nan hanyar ta kwaso miki abin kunya ko?" Shiru Inna Kulu ta bata yi magana ba, bai damu ba ya ci gaba da cewa, "To ai shikenan, tunda abin da kika zaɓa wa kanki kenan, sai ki ɗauki haƙuri da dangana har ki taya renon cikin kuma ta haihu, ki karɓi ɗan shegen ki rena kuma ki goya a bayan ki. Don wallahi tallahi tana haihuwa zan maka sunanta na yi shelar sadakarta." Baba na faɗar hakan ya gifta sai shige ɗakinsa, zuciyarsa na tafasa da ƙuna. Yana shiga ɗakin ya silale ya zauna a kan katifarsa, ya dafa kai yana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya samu natsuwar zuciya sannan ya tashi tare da shiryawa ya fito. Yana wa Inna Halima sai ya dawo. Ta amsa tare da bin bayansa da kallon tausayi, don duk wanda ya gansa a wannan yanayin ya san yana cikin firgici. Har ya fita ya dawo ya kwala wa Inna Kulu kira. Da sauri ta fito ta kalle shi da idanunta wanda suka yi kozai-kozai, alamar ta sha kuka mai isarta. Bai bari ta yi wata magana ba ya ce, "Muddin kika ƙara yin yunƙurin zubar da cikin Murja, Allah ya isa ban yafe miki ba, kuma ki ƙara kuskuren dukanta ko mata wani izaya, wallahi muddin abin ya dawo kunne na, Allah ya isa ban yafe miki ba. Kuma daga rana irin ta yau kika bari na ƙara yin tozali da Murja ko da da kuskure ne, wallahi tallahi sai na sake ki, shegiya munafuka, matar tunan asiri." Yana gama faɗar hakan ko ya ƙara wa rigarsa iska ya fice waje. Inna Kulu harara ta watsa wa Inna Halima ta ce, "To munafuka, a wai na ce to maziga maƙwanƙwara masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu, ana ga aljanna kuna ga dambu." Inna Halima ba da niyya ba, dan ga baki ɗayan zuciyarta a cunkushe take jinta da jin ibtila'in da Murja ta faɗa, amma ya zama dole ta yi maganin Inna Kulu da kuma cusa mata wani baƙin cikin da za ta lalace a tsaye. Dariya Inna Halima ta saka har da tafa hannaye ta ce, "A'a ni yasu, Allah ya raba ni da wuta in ji kishiyar ƙonanniya." Sannan ta kuma shewa ta ce, "Yo ta ƙone, ina ita ina kuma nuna fuska. To Allah dai ya mana tsari da tallar turmi, ko da an siye amma dai an sha nauyi." Tana ƙarasa maganar ta wuce ɗaki tana ƙwalawa Haulat kira da cewar, "Amaryar gidan nan, maza fito ki tafi gyaran jikin nan kan rana ta ɗaga." Inna Kulu kuka ta fashe da shi ta shige ɗaki tare da kallon inda Murja ke raɓe, ta fara auna mata ruwan zagi da ashar kala-kala kamar mai karantarwa. Kabir sai wayarsa yake juyawa yana ƙara mamakin ɗin ɗaga wayarsa da Haulat ta ko dai bata huce ba. Zuciyarsa ta ayyana masa daidai sanda yake kuma danna kiran nata. Ganin bata ɗauka ba yasa yayi saurin tashi ya tattara kayansa ya zuba a briefcase ɗinsa ya fice, domin ba zai iya ci gaba da zaman ofis ɗin ba. Yana zuwa gida kuwa ruwa kawai ya watsa ya fito sai gidan Saulat. A ƙofar gidan ya tsaya yana kiranta amma bata ɗaga ba har ya juya zai tafi. Sai ga Idi ya fito daga gidan yana gyara taya. Da sauri Kabir ya ce, "Kai." Ɗagowa Idi ya ce, "Me?" Maimaita kalmar Kabir ya yi don gabaki ɗayan kalmar babu tarbiyya a ciki. Dan kamar sa babba ya yi wa wannan yaron magana ya ce wani meye? Kawai da zancen kawai ya ce, "Ya sunanka?" Da sauri Idi ya ce, "Idi." Yana ci gaba da gara tayansa. Har zai falfala da gudu Kabiru ya ce, "Haula tana nan?" Ba tare da Idi ya damu ba ya falla da gudu da tayansa ya ce, "Ba ta nan, Inna Halima ta aike ta." Kai Kabir ya dafe yana Allah wadai da rashin tarbiyya, sannan ya juyo ya dawo gida jikinsa a saɓule. Yana shigowa babban falon ya ci karo da Hajiya suna magana da Aisha. Turo sai ya tsaya don baya son masu gansa. Sai da ya gama jin abin da za su ce sannan ya girgiza kai yana Allah wadai da Hajiya da 'ya'yanta gurɓatattu. Hajiya kallon Aisha ta ce, "Ina wancan ɗan hauɗin yaron? Kamar faɗa na ji shigowarsa ko?"
Ɗaga kai Aisha ta ce, ya shigo mana, amma bai daɗe bai kuma fita. Tsaki Hajiya ta saka ta ce, ɗan iskan banza da wofi. Yoni Allah Allah na Allah Allah nake ma yayi auren nan ma ya bar min gidan na sha iska. Tsaki ita ma Aisha ta yi ta ce, ai ba ke ya takurawa ba Hajiya, ni ce wacce ya takurawa. Na tsane sa tun sanda ya min gorin nan wallahi. Alhaji Kallon Alhaji Isiyaku ya ce, ya kamata a miƙa wa yaron nan lefen nan gobe da safe. Kana ganin su waye za su miƙa shi kenan? Murmushi Alhaji Isiyaku ya ce, gaskiya ne, tunda biki ya rage saura sati 2, ai gwara a fara gudanar da al'amura. Malam Hamza idanunsa kamar za su faɗo ƙasa ga bakinsa da ya ƙi rufuwa kamar yawu zai zuba. Tanda yawun da ya kusan da lalaye tare da haɗiye shi muƙut ya ƙara zaro ido. Kallon Malam Hamza ya wanda shi kusan suma ma yayi saboda gigita. Ido ya dinga ƙiƙƙiftawa yana zazzare su akan tilin jerin akwatunan da ke zube a gabansu. Baba kasa haƙuri ya kalli sa Alhaji Isiyaku ya ce, Alhaji, na ce waɗannan akwatunan duka yaran nawa za a rabawa. Ina ce ragamar biki muka yi da ku za ku ɗauka banda laifi ko? Murmushi Alhaji Mudan ya ce, a'a Malam Sule, wannan akwatunan da kuma duka kayan ciki na 'yar Mahaulat ne. Zama baba ya dabar yana kallon saitin akwatunan har guda 15 kala-kala. Yana ganin yadda suke sheƙi da walainiya. Rasa abin da baba zai yi kawai sai ya miƙe ya ce, bara na shiga gida na ɗauko muku tukuici. Amma dan Allah ko nawa na kawo muku ba za ku raina ba? Dariya Alhaji Isiyaku ya ce, mu kam ba ma wani buƙatar wani tukuici Malam Sule. A kwashe akwatunan kawai, Allah ya kai mu ranar biki. Kamar yadda iska take tashi ta zagaya ko ina, haka maganar kayan lefen Haulat ya zagaye cikin unguwar da wajenta. Haka suka dinga zuwa suna kallon kayan lefe na tashin kai. Wasu su taya ta murna, wasu kuma su yi yaƙi, amma baƙin ciki ne fal a ransu, kamar yadda ya kasance a wajen Inna Kulu. Ranar da aka kawo lefen ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. A lokacin da ta fara kallon kayan ko kuka ta fashe da shi wiwi, tana kin cuce ni Murja, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba don tulin abin kunyar da kika jawo min ba, wallahi ko da zan yawo tsirara sai an juyar da akalan auren nan na tambaɗaɗɗiyar yarinyar nan ya dawo kanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi Haula ce da wannan tulin kayan kamar za a buɗe shago? Ni Hauwa na ga ta kaina. A gaskiyar lamari haihuwa ba ta yi min rana ba. Inna Halima. Ganin abin Inna Kulu ya fara juyewa hauka ya sa ta saka wata 'yar maƙotansu da ta shigo ganin lefen. Ta taya ta suka fara rufe akwatuna. Inna Halima na yada mata habaici. Hadiza kuka ta dinga darza kamar Allah ya aiko ta, tana cewa wallahi ko kashe ni baba zai yi ba zan taɓa auren ɗan talla ba. Ta yaya zai zaɓa wa Haula ƙasƙantacciya wacce ba ta da gata miji na ƙwarai mai arziki, sannan ni kuma ya bani ɗan talle? Wallahi ko tsine min zai yi bai isa na aure shi ba. Inna Habiba ta kuma da ta dakare ta sauke ta ce, to yanzu idan baki aure shi ba ya kike so na yi? Kina kallon fa yadda babanku ya juya min baya tun bayan mutuwar Aliyu. Dan girman Allah ki kwantar da hankalinki ki karɓi zaɓin nan nasa, ko Allah zai sa ya mayar da ni ɗakina. Juya mata ƙeya Hadiza ta yi ta ce, wallahi inna ko za ki koma ga Allah babu aure ba zan yarda da zaɓin baba ba. Dan tallafa yaron da ko sana'a kirki ba shi da shi, faci fa yake. Sai ta ƙara saka kuka ta gwarzama ihu ta ce, wallahi sai dai a kai gawa ta gidansa. Ganin Hadiza na neman ta da iska ya sa Inna Halima ta yi saurin dafa ta ce, dan Allah ki haƙuri Hadiza, na ji ba za ki auri ɗan talla ba, amma yanzu ki tashi mu je mu gano lefen Haule, daga nan sai na miƙa ƙoƙon barata a wajen babanku. Kamar Hadiza ba za ta yi magana ba sai kuma ta tashi ta binciko hijabinta ta waje. Da sauri Inna Habiba ita ma ta bayan ta suka nufi gidan baba. Can a waje baba ya taka wa su Inna Halima birki, Habiba birki, da nuna masa hanya ce ta koma, ita kuma Hadiza ta shigo tunda gidan ubanta ne. Tsugunnawa Inna Habiba ta tana kuka tana ba baba haƙuri akan laifin da ta yi na ya yafe mata. Banza ya mata ya shige gidan. Hadiza ta bayan tana ƙunƙuni da jan ƙafa tana waiwayi tana kallon innarta. Ita ma Inna Habiba da sauri ta nufi cikin gidan, gabanta na faɗuwa don gudun tozarcin baba a gare ta. Tana shiga ɗakin Inna Halima ta nufa tare da doka sallama. Da mamaki Inna Halima ta dube ta don rabon da ta ganta tun rasuwar Aliyu. Bayan sun ɗan gaisa ne Inna Halima ta matso mata da kayan lefe domin ta gani. Hannu Inna Habiba ta ɗaga wa Inna Halima ta ce, ba ma sai an buɗe ba tunda dai ga akwati. Ba ma sai an buɗe ba tunda dai ga akwatuna nan zube, da haka kowa ya gani ya san an lafta musu uban kayan. Tana maganar numfashinta na sarƙewa saboda takaici. Hawan ɗaci-ɗaci take ji mai maiƙo yana tasowa daga maƙogwaronta.
Zuwa kan harshenta. Da ƙyar ta danne zuciyar tata ta ce, "Allah ya sanya albarka ya kai mu lokacin." Da Aminu na Halima ta amsa, tana mamakin baƙin ciki da kuma hasada da mutanen gidan nan suka ɗora wa Haulat, wacce bata san komai ba kuma bata tsinci komai a rayuwarta ba, sai gubar maraici da ta dinga kwankwaɗa. Girgiza kai Inna Halima ta ce, "In sha Allah ci gaban Haulatu yanzu kuka fara gani. Da yardar Allah kuna raye za ta zama wata a duniya, kuma ina roƙon Allah ya sa alkaranta su amfanar da ku." Da amin Haulat ta amsa, wacce hawaye ya cika idonta saboda ɗacin ƙiyayyar take gani wurin su Inna Habiba. Ita ma Hadiza leƙawa kawai ce ta ga jerin akwatunan zubi har kala biyu. Kwafa ta saki labule ta ce, "Pink color da kuma purple." Kalar da take bala'in so da ƙauna kenan a rayuwarta. Kuka ta saka ta fita daga gidan ta bayan Inna Habiba, wacce ta jima da fita daga gidan. Har ƙofar gida baba ya bi Hadiza yana ƙwala mata kira akan ta dawo, amma ta kunnen uwar shegu da shi. Kwafa ya ce, "Kya ci ubanki Hadiza, da kaina zan je har gidan uwar taki na tawo da ke daga ta tsiya." Inna Habiba hawayen baƙin ciki ta share, sannan ta ce wa Hadiza, "Ki kwantar da hankalinki Hadiza, wallahi tallahi Haulatu bata isa ta ci wannan kayan ba. Na rantse da girman Allah ba zan taɓa barinta ta zauna lafiya ba, balle har ta auri wani. Akan ta fa na rasa ɗana kenan, mata manta da shi tun daga har ta ba wa wani ɗan iska damar aurenta. Kar ki damu, ki daina kuka Hadiza. Na rantse da Allah duk yanda zan yi sai na yi na koma can gidan malam, domin sai ina can ne zan yi duk mai yiwuwa na hana auren Haulatu da wannan mutumin. Kai ba ma wannan yaron ba, wallahi Haulatu ba ta taɓa aure a duniya ba." Ajiyar zuciya Hadiza ta sauke ta ce, "Wannan hukuncin shi kaɗai zaki ɗauka inna, kuma muddin kika ci galaba a kansu to babu wata tantama. Na san ya Aliyu zai yi matuƙar alfahari da ke duk da baya raye." To masu saurare a.